Assalamu alaikum ɗan uwa Lawan Ahmad. Wato na ga wannan zazzafan fim naka ne, wato mai suna Izzar So. Fim nan ya shiga zuciyata game da addinin da ake da kuma faɗakarwa. Shi ne na ga ya kamata ace na zo ƙafa da ƙafa mun gaisa. Kuma a sa'an nan na ji wani mummunan labari, wato daraktan fim ɗinmu na Izzar So mai suna Nura Mustapha Waye, Allah ya masa rasuwa. Na ɗan yi tafiya ne ban zo ma jaje ba. Shi ne na ga ya kamata ace na leƙo yanzu domin in ma jaje, kuma sannan taya ka alhini. Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya cika da imani, Allah ya sa ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin, amin Abale, ina godiya, ina godiya da ka zo yi mun jaje. Mutane da yawa sun zo dama ban ganka ba, kuma ina so dama in kira wayarka, amma da yake bani da lambar ka kuma na san daman dole sai dan uzuri ne ya riƙe ka, shi yasa baka zo ba. Gaskiya dai ina godiya da wannan abin da ka zo min, kuma ban taɓa mantawa da kai ba. Kuma sa'an nan Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya sa ya cika da imani. Wato da yake ka sani ɗan uwa Lawan Ahmad, ni na kasance ina yin fina-finai ne na 'yan daba, kuma sannan ina fitowa ne a ɓangaren 'yan daba. Amma saboda yawan kallon fim ɗinka na Izzar So yana faɗakar da ni, kuma sannan yana wa'azantar da ni, kuma sannan ana faɗo abubuwa kamar in su hadisai da kuma jawo ayoyi, musamman na satin da na kalla da kuma wannan da ka sa a YouTube channel ɗinka ɗan kaɗan ɗin nan. Gaskiya abin ya taɓa ni domin na ji abin da nake so a ciki, kuma abubuwan da suke faɗa suna ƙayatar da mutane. Wato ka san ɗan uwa Abale, mu da yake mun kasance muna yin abubuwanmu ne domin faɗakar da mutane, kuma sannan gashi Allah ya ɗaga wannan fim namu mai albarka, wato mai suna Izzar So. Wato hakan na matuƙar faranta min rai da ganin mutane suna wa'azantuwa. Wani baya kallon wa'azi, amma saboda kallon fim ɗinmu ya zai ji wani abin da a wa'azi bai ji ba, kuma ga haka mun samu lada, kuma sannan muna faranta mutane rai, iya wannan ma ya ishe mu. Yauwa ɗan uwa Lawan Ahmad, daman ni abin da ya kawo ni gare ka yau, ina so ka ɗan bani takaitaccen labari na game abin da ya faru tun daga farko, abin da ya sa kuka fara wannan ƙayataccen fim ɗin, kuma abin da ya ƙara jan hankalin ka kuka fara wannan fim ɗin. Domin fim ɗin gaskiya yana matuƙar bani nishaɗi, kuma sannan bana missing ɗin shi duk sati sai na kalla. To na zo ne domin kai min takaitaccen bayani abin da ya sa ka fara wannan fim ɗin mai albarka, kuma wannan fim ɗin da yawa ya ja mutane sun ƙara sanin addini. Kaga hakan ma muna alfahari da kai a wannan masana'antar ta mai albarka. Ba damuwa, ba damuwa ɗan uwa Abale, amma ka bari dai zuwa gobe. Yanzu da yake zan raka matata zuwa unguwa, domin ba na so in ga tana fita ita kaɗai. Na fi so ko da yaushe gani gata, domin haka addinin mu ya koya mana. To ka bari zuwa gobe insha Allahu zan gaya ma duk abin da ya kamata, abin da ya sa muka fara shirin insha Allah. Sai gobe ɗan uwa Abale.